Masu sauraro, barkanmu da arzikin sake gamo da ku inda muke ci gaba dai da tattaunawa da wannan bakuwa tamu, wanda dai har yanzu ba ma ba ta suna ba, amma dai na san dan gaba za a yi. Idan za ku iya tunawa, a shirinmu da ya gabata mun rabu da ita inda ta fara karafkiyar zantuka, wanda ta sa mana tilas a lokacin muka gintse shirin. Tana magana cewa ta gama makaranta, ta daga waya ta kirawo shi, ta ce masa ya fito, ta kuma koma baya ta ce a'a, menene, sanda suna makaranta kuma ya zo. Baiwar Allah, tunda an huta, an nutsu, an dan samu yan kwanaki da aka samu tazara, ƙarshen ta kin dawo hayyacin naki. Kin san abin ne aka ce in ya motsa ba kyau. Abin da kika fara ɗebo mana, amma dai fara sallama da masu sauraro san kin dawo daidai.
To masu sauraro, assalamu alaikum.
To wancan kin ce mana kin gama makaranta. Kika ɗaga waya kika ce masa ya fito. To daga nan ne kika saki layi. To mun da ke hayyacin ki, kin gama makaranta, kin kirawo shi fito, me ya faru? Dora mu jin Allah.
Eh, ai da na gama makarantar da na kirawo shi kawai ya zo dai muka gaisa haka sai ya tafi. Da ya tafi, to bayan ya tafin da wajen yamma haka na kira shi na ce mai Eh, to nufi na ya zo makarantar mu, mun yi kandi, ana dai ta irin dai wannan celebration din yan makaranta dai, ka sani ana ta hidima dai haka.
Kuma gaisawa kamar yaya?
To da ya zo muka gaisa dai, na bashi abin da zan bashi ya tafi.
Me?
Bayan makaranta suna yin, wasu zaka ga sun yi girki, wasu zaka ga sun yi kalanda ko key holder ko sticker ko jaka.
Ke me kika yi?
To mu dai kawai dai a lokacin mun yi girki ne.
To abinci kawai kika bashi?
Eh.
A take away?
Ya tafi, eh, ya tafi.
Shinkafa ce ko taliya? Eh.
Kawai dai mun yi girki.
To amma da kika ce mai zuwa sami ta taɓurza zuwan ba?
Eh, ba a samu ba, ai ya san dama lokacin za mu yi jarabawar mu ta ƙarshe.
A hakan dai ana wannan ɗage-ɗagen wayar ƴar kaɗan a haɗin dai ba za a haɗu ba kuma.
Muka gama. Eh, kuma wata rana idan ya ji tausayi na, ya ga yadda na damu da shi, zai faske ya zo ko ba yawa mutum idan ga yanzu za ka tafi, yanzu za ka tafi, ya ce eh.
To amma kin taɓa tuhumar sa me yasa yake miki haka?
Ban taɓa tuhumar sa ba saboda ban taɓa ɗaukan ma hakan a matsayin laifi ba.
Ya zo kika bashi abinci.
Ya tafi.
To.
Da ya tafi shikenan sai na kira shi kai ya zo gidan su ita waccan ƙawartawa.
Daga makarantar bayan ya tafi kika da gida?
Eh, na dawo bayan ma na huta da daddare.
Sai muna tallafa ki yanzu. Ba haka ba za ki dinga sakin abubuwa.
Da daddare.
To da daddare shi kuma sai kika kira shi.
Sai ya zo gidan su.
Daren kenan?
Eh, ita wannan ƙawatawa sai na je na same ta bayan kwana 2.
Wato bayan kwana 2 ne?
Eh, sai na je gidan su ƙawatan nan tawa sai na kira shi, da na kira shi sai ya zo. Da ya zo sai nake ce masa ya kamata ka fito tun da yanzu ka ga dai na gama secondary kuma ka san ba zan ci gaba ba.
To kin ga gyaran waccan maganar kenan, ba waya kika gaya masa ya fito Ashe a gidan su ƙawarki ne bayan kwana 2.
Ba a waya na gaya mai ba. Eh.
Masu sauraro kun fahimta da yanzu. To mu je zuwa.
Sai yake ce min ai yanzu kamata yayi tun da dai na gama makaranta, shi kuma ai bai gama makaranta ba.
To.
Sai na ce mai eh haka ne. Sai ya ce yanzu kawai abin da za a yi ki banni ni na ƙarasa tawa makaranta.
Wai digiri ike yi ne ko me?
Oho, a lokacin da ina ga makarantar gaba.
Ko baki san makarantar ba yake ba?
Ina ga makarantar, ni na manta dai sunan makarantar ma da yake da ya gaya mu.
Jami'a ce ko kwaleji?
Jami'a ce.
Digiri ita fi kenan.
Eh, lokacin ba.
To, mu je zuwa.
Sai yake ce min to shi gashi bai gama ba amma ya kusa gamawa, na bari ya gama lokacin zai yi magana.
Ya kusa gama a lokacin?
Eh, lokacin ya kusa gamawa ya ce man zai yi magana, na ce mai to. Muka ci gaba da rayuwar ma haka. A lokacin sai yake zuwa sai Eh, a'a, bai wani yare ba.
Ya ɗan gyaru? To.
A hakan dai muke tafiya, amma sai ya ringa ce min dan Allah ki mun uzuri. Kawai dai kin san ni yanzu ban san me yawo kaina ba. Amma dai ki mun uzuri. Sai na ce to shikenan, ai ba komai. Kana ji? Shikenan ya zo shi ma ya gama makaranta. Da ya gama makaranta, ranar da ya gama makaranta ya zo dina har da kayan shi ma a jikin shi da daddare a gidan su wannan ƙawatawa dai.
Kayan yan bautar ƙasa?
Eh, ya zo da su gidan, a na gama makaranta mai ana ce to alhamdulillah, tunda kaga da ike lokacin ana wani suna a gidanmu. Lokacin sai mun tafi lalle, mun tafi lalle da daddare, da muka tafi lallen to mun kai dare, da muka kai dare kuma sai muka biya ta gidan ƙawan nan tawa.
Ya miki waya. Sai kika ce mai ya zo.
Eh, kuma da ike kaga lokacin gidan ma a cike yake.
Can za ki kwana.
A'a, ba a can zan kwana ba, amma dai duk daren da zaka dawo ba za a ce maka wani abu ba tunda kaga kamar biki haka.
Daga
Idan ana biki ko suna ko wani abu dai sha'ani da za a tara mutane da yawa, ba kowa ne yake ankara da wane baya nan wane baya nan ba. To haka a lokacin muka ci gaba da tafiya a haka. Idan ka ci gaba da tafiya haka sai ya dawo daga makaranta.
Ta.
Da ya dawo daga makaranta Eh, ya dawo ɗin.
Kin ce ai ya dawo din. Ya zo gidan ƙawar taki Da kayan bautar ƙasa a jikinsa.
Eh, muka gaisa, na ce mai alhamdulillah, tun da ka gama yanzu ya kamata a ce ka fito ka turo kuɗi, duk da bai mai magana da mahaifina ba, kuma mahaifina a niyyar cewa ma mun rabu kwata-kwata, ba ma tare da shi.
Sai kika ce Tunda ya ce ga wayar amma kake ƙara.
Eh, shi kawai Shi kawai lissafin kuma duk abin da nake a gida ba ma na nuna cewa muna tare, duk da wata mahaifina zai karɓi wayata ya dudduba ko ya kira ni ko text ko number shi ko wani abu, wallahi ba zai ga komai ba.
Gogewa kike yi?
Ba abin da zai gani, duk na goge, kuma keypad ce lokaci.
Kamar yaya? Allah.
Eh, duk na goge duk wani abu.
Ya ƙaramar wayan nan mai
Eh, duk wani abu na goge, kawai ina gama amfani da shi nake gogewa, kuma zan ajiye wayata a ko ina saboda na san ba kira zai ba. Zan ajiye ta a ko ina, dan a lokacin ma zan iya ba mahaifin nawa ta yi sati guda ma a hannunsa.
Kin san ba lalle ya kira ba.
Saboda na san ba zai kira ba. Ballantana ma ya ji shi ne.
Saboda haka sun fara gamsuwa kun rabu.
Eh, sun gamsu, amma kuma ƙawata ta san ba mu rabu ba, kuma ni ma na san ba mu rabu ba a lokacin. Kuma makotanmu idan suka gan shi haka, a mun ga wani a hanya, an ce Allah, a wata hanya kaza da kaza.
Ke ma kike nuna ba kwa tare.
Kawai eh, Kawai dai don su fasa min kai, ai su ba su san mun rabu ba, duk da wannan abin da aka yi min, duk sun san cewa ba zan iya rabuwa da shi ba, saboda akwai wani malamin mu lokacin kafin mu bar sakandare yake cewa duk ranar da kuka rabu da wani, ban san yadda za a yi da ke ba, ina ga sai dai a kwanan asibiti. Saboda shi ma malamin namu haka sunansa yake faɗa min, ai na gaya maka.
Haka kika ce, haka kika ce.
To haka muke tafiya da su a haka. Shikenan, in gaya maka, ya zo da kayan bautar ƙasarsa, na faɗa masa haka. Da na gaya masa haka, Eh, ke yanzu kina yarinyar ki da ke har wani isa aure kika, ke ya ma aka kika san wani kalma a aure?
Kika ce mai ya fito.
I kalle ki guda nawa kike?
Damuwa ta, wayo damuwa ta. Allah masanin damuwa ta.
Eh, haƙƙin san kalma aure, haƙƙin san wai kice wani wai mutum ya fito ku yi aure. Eh, ke a ina ma kika san auren? Eh.
Daga wannan maganar da kika faɗa?
Eh, ni a tunanina lokacin da na zo gurinki na fara cewa ina son ki, kafin lokacin da zan gama karatu in samu kuɗi mai aure, tunanina lokacin kika kai lokacin da zaki aure, amma yanzu kalle ba ƴar ƙaramar yarinya da ke.
La ilaha illallah.
Ƴar ƙaramar yarinya da ke.
Da faɗawa da wasa ba.
A'a, ai shi ba shi da faɗa, yana da sanyin murya, eh.
Oh.
Kana ji, amma ke yanzu waye ne ya ce miki in fito? Na ce ka gani, kai ka ce min idan ka gama makaranta, kuma dai ka san a gidanmu ba za a zuba min ido haka ba. To duk wanda zaki je ki kula, ki je ki kula shi.
Kai?
Wallahi wallahi na san ke, na san zuciyar tana guri na, sai dai ya aure gangar jikin, amma zuciyar tana guri na.
Wani aure ne damuwa ta.
To me na faɗan haka?
Haka ya ce min a lokacin. Na ce haka ka ce? Ya ce i.
Sai kuka.
A lokacin ban yi kuka ba, na ƙyale shi. A lokacin kawai na san soyayya ce ta ja min haka. Kuma duk abin da na da na ji magana, ai da hakan bata kasance ba.
Damuwa kenan.
Ya gama gaya min haka, lokacin na shiga damuwa, na je na gaya wa ƙawata, na ringa tunani take, to ta san in dai ta ce in rabu da shi, to ni da ita ta san haihata haihata.
Ita ma kun raba har abada.
Wallahi duk ƙawancen mu, saboda lokacin ƙawata ce sosai, amma duk ƙawancen mu lokacin zan iya rabuwa da ita kan shi.
Duk wanda zai gaya miki gaskiya ba shi karɓa ba.
A lokacin to haka muke da ita.
Ƙauna.
Sai ya gaya min haka. Eh, ke kina ki yadda ma a yi miki aure da ƙuruciyarki tun yanzu, guda nawa kike irin ku ne ma idan kuka je layin a ringa cewa wannan tashi daga nan, an zata ma rakiya kuka yi, rakiya kuka yi. Kalle ke karamar yarinya da ke an koya miki wata magana aure, to ke me kika sani ma, me kika sani ma akan auren da zaki ce wani aure? To
Mutum da ke sa shara, mutum da ke sa wanki.
Mutumin da nake sa shara da ɗaukan bulo shi yake gaya min haka.
Kin daina sa shi wa'annan ayyukan.
Ai ban isa ba.
Allah.
Wallahi ban isa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ashe lokacin shi yasa an ce maka lokacin lokaci na ni yanzu kuma Eh, yanzu kuma lokacin sa ne a lokacin.
Kina kan lokaci. Ga mutum mutunci.
Ban ci mutuncin shi ba wallahi. Duk abin da na yi mai kawai dai a cikin soyayya ne, kuma dai a cikin ra'a ne, ba wai dai in musguna masa ko wani abin na yi masa hakan ba.
Haka.
Tunda lokacin da na fara yi masa ma yana cikin raina, na fara san shi.
Shine kalmar na ta Bahaushe da yake cewa sharɗan aiki ne ko?
Ai kuma abin da ya min ya wuce haka, ya ci a ce ya mun halacci. Shikenan.
Ramuwar gayya.
Shikenan, in gaya maka, muka ci gaba da haka da shi. Sai ya gaggaya min wannan magana, sai ya tafi. Da ya tafi lokacin sai na je sai nake gaya mata, sai na ce mata kin ji kaza kaza kaza, sai ta ce ki ale shi, amma kar ki kuma yi mai magana, ki bari sai irin an yi sati 2 ko 3. Sai na ce mai to, sai na bi shawararta.
Kawai.
Amma dai duk da haka ina kiran shi baya Ɗagawa. Duk da hakan, duk wulakancin da zai min ina shanyewa. Amma lokacin da aka yi, sai na ce masa, "Ka zo, ina son ganinka." Sai ya ce min, "To, ina zuwa, zan zo." Sai na ce mai to. Na yi ta kiran shi, na yi ta kiran shi, har ma dai ya ƙara so. Ya zo ya ce ganiya akai, eh, ganiya akai, kaza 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 kaza, yana dai dan gaya min, Eh, irin dai ka a haba baby na, mai menene, mai menene, mai Eh, yana ta gaya min dai.
Me? Ranar. Ya zo da salo.
Eh, to shikenan, in gaya maka, da na ji yana haka sai na yi tunanin ai ya sauko. Sai na fara ce mai, "To ka gani, maganar da muka yi a baya fa, ya kamata a ce yanzu mun yi aure. Kin ga ni a gidanmu ba za a banni na yi aure ban gama karatu ba, kuma ma ba za a banni na auren macen da ka sakandare ba ta ci gaba da karatu ba, iya sakandare ta gama."
To ba ya gama makarantar bai faɗi wannan kuma?
Shi ya gama a lokacin, amma yana so ya tafi masters. Alhamdulillah, masters lokacin yake.
Karatu na gaba da
Eh, lokacin, eh, ni yanzu ma masters zan tafi, amma dai abin da nake so ki, tun da kina so na yanzu, zan biya miki kuɗi. Za ki je ki shiga ko FCE ko FBUK ɗin nan, ki je ki yi. Idan kika je kika yi, nan da shekara 2 ni kuma na gama masters ɗina, ke kuma kan nan kin dan samu abin da kika samu.
A wulakance?
Eh, amma ko ba ko zan ɗau nauyin ki, zan yi komai da komai, ni ban ce a gidan ku a ɗau nauyi na ba, an a ɗau nauyin ki ba. Sai na ce musu, amma kai ka san ba nauyi na ne ya gagara a gidan ba, na gaya maka cewa ba za a banna ba ne kwata kwata in. To shikenan, ni kuma a gidan mu ba za a banna in auri macen da bata yi sakandare ba, amma an bata yi ci gaba da sakandare ba. Amma kuma tun da haka kika ce, kin ga yanzu ko ban aure ki ba, idan kika samu kika yi karatun nan, kin ga kin amfana da ni. Na ce, "Haka zaka ce? To shikenan yanzu."
Kin san ba mai yiwuwa ba ne.
Eh, ni na san abun ba zai yiwu ba, ko zan mutu in dawo ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda ban isa in juya shi akan wannan abun ba.
Shi.
Shi mahaifina duk da yana da sauƙin kai, amma gaskiya akan wannan ban isa na juya shi ba. Sai A'a, ba ni ba ce.
Ke ce babba a gidanku? To mace ce ko namiji? Ya dariya.
Kai da iyalai zancen babba na.
A'a, ya so da ke akwai gaba da nake so amfani da ita a gurin ne. Ke ce babba 'yar fari?
Ni ce babba gaskiya.
To saboda haka kin zama 'yar fari kenan, kina nan ka to baje zuwa ba damuwa, mun gano.
Kuma a lokacin ita kanwata, saurayin da ta fara yi a duniya shi aka aura mata.
Kar ki tafi can, mu dawo.
Shikenan.
Wannan
Ba zai karɓa ba, amma duk da na san ba zai karɓa ba, sai na ce, "To shikenan, na amince, amma kuma ka fara tura kuɗi gidanmu. Ni ban ce a yi aure yanzu ba, kuma ban ce a yi biki yanzu ba. Idan nan da shekara 5 za a sa ko 10 ko shekara nawa za a sa har zuwa ka samu kuɗin da za ka yi aure, a dai zauna kawai dai a san dai iyayenka sun sani, iyayena sun sani, kawai dai akwai wata magana Eh, a ƙasa.
Ai, kafan alƙalami. A ƙasa. To.
To shikenan, ni wannan ba damuwa ta bace ba, kuma na san da wannan ma zan dan iya, ko ban shawo kansa ba dai, zan dan iya dai dan karkato da hankalinsa akan haka.
Haka ne.
Na ce masa, amma sai ya ce min shi ba wani kuɗi da zai kai, ba wata magana da za ta zauna a ƙasa, sai ka ce zai gudu ya bar garin. To shi in dai kawai in dai zan yi biyu ki, in dai zan yi samu in yi cigaba da sakandare ɗin nan, to in na amince in faɗa masa, in ban amince ba to mi wa gidansu biyayya ko mi wa gidan mai biyayya, in zaɓi gidan da zan wa biyayya, ko gidansu ko gidanmu.
Sai kika ce me?
A lokacin sai na ce mai, "In zaɓa ka ce?" Sai ya ce, "I, ki zaɓa, ki zaɓi gidan da za ki wa biyayya." Sai na ce, "Na wa mahaifina biyayya, tunda kai ma iyayenka za ka yi wa biyayya, ni ma na musu. To shikenan, ki je, ga kinan ke da ƙawarki da aka yaudara."
Damuwa ta rashin shawara, damuwar wani takan soma. Damuwa ta yin da na sani, damuwa ga ta riɓi goma. Damuwa ta.
Allah ya ba ku Hassan da Usaini. Na barki lafiya, na tafi.
Me zafi?
A lokacin sai na ce kai, in ya tafi ya bar na haka, ai ya ci bilis.
To.
Kawai lokacin wani hawaye yana zuba a fuskata, ina masa rashin mutunci, na fara karta mai rashin mutunci lokacin.
Cewa me?
Ai kaga ba daɗi dai cin mutuncin mutum a gidan rediyo.
Eh, ba ma karɓa ma ba mai da wannan ba.
To ka gani, a lokacin da na fara mai rashin mutunci.
Amma wani kalma ɗaya biyu da kika faɗa.
Na fara mai rashin mutunci, na ce mai, "Dama ashe yaudara ta kake, dama duk soyayya da na nuna ma a haka za ta ƙare. Eh, dama abin da kai min kai yanzu ka kyauta, to abin da kai min in Allah ya yarda sai an maka shi. In Allah ya yarda wannan ɓata min lokacin da kai ka sa na ɓata wa iyayena, na ɓata da kowa, in Allah ya yarda kai ma sai ka ɗanɗani wannan abu."
Kina ɗaga harshe?
Eh, a lokacin muryata tana sama.
Mai wucewa ma zai iya
Kowa ma yana jina. A lokacin sai ƙawan nan tawa ta fito, tana cikin gida, sai ta fito, menene ya faru, me ya faru? Na ce kin ga wannan ɗan iskan mutumin mayaudari kaza da kaza kaza da kaza.
Bari ɓarota ta yin addu'a, rabbi shi ne masanin matsalolin buƙata. Allah masani.
Ina gaya mata lokacin sai ta ce ƙyale shi, taho mu tafi.
Yana gurin?
Yana gurin a tsaye.
Ya ɗan yi
Sai ya fara ce min ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, haka Allah ya tsara. Rabuwa ta da ke tazo, babu aure a tsakaninmu, amma kuma na baki lokaci ki tunani daga nan zuwa gobe gidan suwa za ki yi wa biyayya. Kana ji?
Ya ki sauka da wannan ƙaramin?
Shikenan. Eh, in gaya maka shikenan. Sai ƙawata ta ce a lokacin sai ta ce wuce mu tafi, ɗan iskan banza, ɗan iskan wofi. Lokacin da ta fara maganganu da ta jini ma ina wannan abin, sai muka wuce ciki. Muna wucewa ciki sai ya ja lifan ɗinsa ya gaba. Da ya gaba shikenan, washe gari da safe sai na kira shi.
A'a, ai sai kin ba mu labarin ya kuka ƙare a cikin gidansu, ya kika iya bacci a daren.
A daren gaskiya ban yi bacci ba saboda ina kwance ina tunani.
Amma me ƙota ita ce bayan kun shiga gida?
Haka ta ce min kawai yanzu kin ga tunda ya ce miki haka kuma kin san Abba ba zai yadda ba, kawai ki haƙura ki ƙyale wannan mutumin. Ki haƙura, ni ma kin ga na haƙura da wani. Dan Allah ki haƙura ki ƙyale shi, kuma kin san ke kwanda ke ma samari suna biyo ki suna cewa suna son ki, amma ni fa, amma kin ga duk na haƙura, dan Allah ki haƙura.
Ke kina da farin jini kenan.
Gaskiya babu yanda za a yi na fice unguwa na dawo, wallahi ba a ce ana sona ba, ka ganni dai a gaba.
A'a, ni ban ga ki dai, ina kallon ki dai yanzu. Ban sani ba. Yawwa.
A ka sani mana tun da ka gani.
A'a, ne ba a zaune kike ai. Ya saboda Eh.
To kana ji? To a lokacin.
Daren ya aka ƙare.
To kuma a lokacin duk saurayin da na sai in ce masa an bada ni.
Koma can. A daren ya aka ƙare.
A daren nan sai nake ce ma in sai muka haka.
Ya kika kwanta bacci?
Ban yi bacci ba lokacin.
Me kika dinga saka?
Da yake lokacin ma ana biki, shi ma muka kuma samu wannan damar muka yi magana nan. Sai to ana bikin nan ma ba ku wanda ya kula da halin da nake ci, amma na kasa yin bacci. Da yake kuma hirar bikin nan kasa raba dare ake yi a zaune.
Amma ke ina?
To eh, amma ni kawai ina zaune ina tunani, ina zaune ina tunanin kawai rayuwa ya za a yi na rayuwa ba wani. Zan iya samun kamar shi a rayuwa, ni ai gani nake rayuwa ta da zu ƙarshe ne tunanin nan ba sukuni ba komai. Gari ya waye safiya Allah na ɗaga waya na kira shi. Na ce mai na amince mi wa gidanku biyayya.
Ah, can kuma kin ce da gidanku za ku yi wa.
Eh, haka na ce ma eh, na canza saboda na Kawai na ga kawai kamar hakan ba zai yiwu ba, kawai sai na ce masa na amince mai wa gidanku biyayya.
Kin canza kenan. Wuya ne sa goyon bayan surika.
Sai ya ce min a'a, ai kin makara, tun jiya ya kamata ki bani wannan amsa, amma yanzu kin makara, Allah haɗa kowa da rabansa.
Ya ƙara nanatawa.
Na ce Allah haɗa kowa da rabansa, ya ce eh, na ce amin. Na kashe wayata lokacin. Na zo na dinga tunani, lokacin ko wata waƙa ta fito, ka ji ta wacce ake cewa rayuwa kadara ce kowa da irin tashi, haka soyayya ke rabuwa sashi sashi, babu tsammani soyayyi min tafiyar mashi, sha'anin so na da bakar wahala babin bashi, na so shi tamkar raina kamar ba na san kaina, abin haka bai imani bai kasa butulce mini ba labari na. A lokacin abin da ya gaya abin kawai idan na tuna waƙan nan, waƙan nan tana sa na hawaye.
Ya haƙuri.
Tana sa ni kuka a lokacin wannan waƙar, har yanzu idan na tuna waƙar nan sai na yi hawaye. Kuma labarin nan baya sa na hawaye kamar waƙar nan.
Kamar waƙa.
Eh wallahi, saboda lokacin kawai gani ne kamar mawaƙan nan mu suka kalla.
Suka yi waƙa.
Kawai suka yi wannan waƙa, saboda ni na so shi wallahi kamar ba na son raina, na rintse da Allah. Wani sa'in waƙa idan aka yi ta wallahi haka ne haka, saboda ni wannan waƙar wallahi jina ne kamar ni aka yi wa ita, kuma kamar akai na kawai rayuwa ta aka duba akai wannan waƙar. In dai na tuna waƙar nan sai na yi hawaye a lokacin.
Sai ki ji kamar ke aka yi wa lamarin.
Eh, kamar ni aka yi wannan waƙa a lokacin. Haka zan zo na in ta jin waƙan nan ina kuka. Ku duk abin da zan yi waya tana kunne na ina jin waƙan nan ina kuka, har sai da ta kai ta kawo na iya waƙan nan ta na haddace ta, ta zauna a kaina.
Gaba ɗayanta.
Eh, muka ci gaba a haka. A hakan nan sai na yi wani saurayi shi kuma. Saurayin nan da ya zo sai yake ce min shi ɗan sanda ne, kuma ɗan sandan ma babban ɗan sanda, kuma a Bompai yake a lokacin.
Yanzu kafin ki dora mana da wannan, na ga bara mu dan tariyar bayan kaɗan ƙaddarar rayuwar mu ji ta ko alabar shi, sai ki dora mana da wannan saurayin da
Rayuwa kadara ce kowa da irin tashi. Labari na haka soyayya ke rabuwa sashi.
Ga Labari Na.
Saboda ka gani ana cewa a ciki gane masoyin gaske sai Allah. A fuska a nuna ana son ka, a zuciya kuma kwai illa. Wallahi haka ne, saboda a fuska ya nuna yana sona, har ya so ya har ya kai ya kawo ya yi wa zuciyata illar da ni kaina sai na fi ƙarfinta. Na rantse maka da Allah a lokacin.
Da aka yi wannan gaɓar sai me faru?
Bayan wannan gaɓar sai Allah ya jefo min da wani saurayi ɗan sanda.
To, masu sauraro, bara mu dakata a nan, za mu ji abin da za mu ɗora a nan gaba.